Mu da muke a yankin Kano ta Arewa da muka zaɓe shi, yanzu ma ba a iya bambanta sanatan ma na Kano ta Arewa ne, Kano Central ne ko Kano ta Kudu. Matuƙar APC tana so 2027 ta mallaki jihar Kano, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fitar da shi kunya, to a ba Sanata Barau I Jibrin Maliya takarar gwamna. Duk titunan da ka gani tsohuwar gwamnatin APC ce, ci gaba suka yi. Babu wani sabon titi da gwamnatin jihar Kano ta ƙirƙira ta zo take gudanar da shi.
Ku yanzu fa an ce babban abin da kuke sai karɓar 'yan Kwankwasiya kuna cewa kuma kuma su suke wanka ku.
kuma bari ka ji, to ai abin da ake magana To ai ba maganar wanki ba ce. Ai ita gwamnati abin da kullum ake magana shine idan gwamnati ta gaza, dole al'umma da suka zaɓe ta su ringa fita suna barinta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
a jihar Kano. Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Ni abin da ya kawo ni wannan gida na Freedom Radio mai albarka shine yanzu in yi godiya da jinjina ga haziƙin sanata kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa ta Najeriya baki ɗaya, Sanata Dr. Barau I Jibrin Maliya, bisa ga irin hidindimu da kuma ayyuka da tallafi da yake yi wa al'umma, musamman a wannan yanayi da mutane suka tsinci kai na tsadar rayuwa, wanda aka sari shugabanni suka gaza taimakawa waɗanda suka zaɓe su. Amma mai girma Deputy President of the Senate, tun da ya hau kan wannan kujera yake ta fito da hanyoyi waɗanda za su tallafawa al'ummar da suka zaɓe shi, kuma yake ƙara samar da wasu hanyoyi waɗanda za a ce yau gashi al'umma suna ci gaba da samun sauƙin rayuwa, musamman wannan yanayin na damuna. In ka kalla tunda aka hau gwamnati, babu wani mutum da ya fara tunanin me ya kamata a yi kuma ya ya kamata a yi domin al'umma a samu sauƙi sai Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda ya zo ya kawo taki trailer 67, wanda akalla mutane kusan 40,200 suka amfana da wannan taki a faɗin jihar Kano da kewaye. Wannan na ɗaya daga cikin kusan noma shine tushen arzikin musamman munan arewa. Taki kuma yanzu kuɗinsa yan duroma ya kai wajen 40,000 da wani abu, NPK ya kai 30,000 da wani abu. Wanda ba da wannan takin da mai girma Deputy President of the Senate ya yi a jihar Kano ya saka shuka. Yanzu haka magana nake maka, jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohi waɗanda za su samu amfanin gona. Bayan wannan, mai girma Deputy President of the Senate ya kawo shinkafa na tallafi domin ƙara sauƙaƙawa masu ƙaramin ƙarfi, wanda aƙalla an ba da shinkafa ga mutane sama da 200,000 a jihar Kano, wanda ta kai mu da muke a yankin Kano ta Arewa da muka zaɓe shi, yanzu ma ba a iya bambanta sanatan ma na Kano ta Arewa ne, Kano Central ne ko Kano ta Kudu. So saboda me wannan ya samu dama saboda kujerar da yake akai ta mataimakin shugaban majalisar dattawa, kuma yanzu yake uba jigo a cikin jam'iyyar APC jihar Kano da arewacin Najeriya da kuma ƙasar ma baki ɗaya. Saboda haka girma sanata a kullum ayyukansa sun ta'allaka ga al'umma, al'umma, al'umma.
Amma wasu na cewa wai duk waɗannan ayyukan ba kuna yin su ne domin al'umma ba, wai sai don wata buƙata da kuke da ita a gaba.
Ta ai ita buƙata ta siyasa, in dai aka ce yau ɗan siyasa yana siyasa, ai kullum a cikin buƙatar siyasa yake. Ai ba za ka ce kana siyasa kuma baka da buƙata ba. Ko kai kana da ita, ko al'ummar da suka zaɓe ka suna da ita, ko kuma al'umma suna maka fatan wata buƙata. A 2023, idan baka manta ba Malam Sharfaɗi, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi takarar gwamna a jihar Kano, wanda ba irin yanayi da ba tsinci kai ba. Allah cikin ikonsa wanda alkhairinsa dama sanata ya saba ayyuka da ya ringa shimfiɗawa a wannan lokacin, wanda ya raba babura sun fi 30,000.
Ya raba kekunan ɗinki ga mata, ya raba injinan taliya, an raba injinan ban ruwa ga manoma, an ba da takin zamani, an ba da shanu, an ba da awaki, an ba wa ɗalibai kwamfutoci, an ba wa ɗalibai babura, an ba su kekuna. Saboda haka ya kawo ayyuka barkatai daban-daban, musamman akwai titin da ya tashi daga nan Kabuga ya tafi Gwarzo da yi ya tafi gashi nan titin da zai je ya kai ka Katsina, ya haɗa jihohi da dama. Wannan titin sama da shekara 60 ana rasa rayuka a kansa, amma wancan lokacin mai girma Deputy President of the Senate ya kawo wannan titin sama da biliyan wajen 20 da wani abu ake gudanar da wannan titin, wanda a yanzu haka an maida titin mai hannu biyu ana gudanar da shi. Bayan wannan, mai girma sanata ya kawo National Open University a ƙananan hukumomin da yake wakilta na Kano ta Arewa guda 13. An kawo filayen wasanni. Mai girma sanata ya samar da babura ga jami'an tsaro, domin a dukkanin al'umma ba a samun ci gaba sai an samar da tsaro. To kuma tsaron nan yana ɗaya daga cikin a samar da kayan aikin tsaron. So mai girma sanata ya ba da motoci ga jami'an tsaron jihar Kano, ya ba da babura ga jami'an tsaron jihar Kano, wanda kuma jami'an tsaron nan ya haɗa da masu farin kaya, ya haɗa da 'yan sanda, Road safety, civil defense, immigration, da dukkanin wanda ka san jami'in tsaro ne wanda ana buƙatar ya kula da al'umma da rayuka da dukiyoyin al'umma. Mai girma sanata ya taɓa wannan gurin.
Amma wai 'yan adawa ku cewa suke duk waɗannan abubuwan da kuke yi, la'akari da ayyukan da suke shimfiɗawa a jihar Kano, wai da mamaki ko an ce da shi ga takara a 2027 zai ce a ƙyale Abba Gida Gida saboda ayyukan da yake wa Kanawa.
To ai yanzu in na ce ka kawo min aiki guda ɗaya a shekara ɗaya da rabi da gwamnatin jihar Kano ta yi, musamman a wannan yanayin wanda gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba a taɓa turo wa gwamnoni kuɗaɗe maƙudai irin wannan lokacin ba domin a taimaki al'umma. Amma mu a nan jihar Kano, maganar da nake maka yau, in ka ji an ce an gyara makabarta, in ka ji an ce an kai transformer, in ka ji an ce an gina wani guri, in ka ji an ce an yi kaza, in ka ji an ce an kawo tallafi can, Sanata Barau I Jibrin Maliya ne. Yau a jihar Kano gabaki ɗaya maganar da ake magana Sanata Barau Jibrin Maliya ake. In wani baƙo ya zo, ina so in tabbatar maka da cewa ba zai gane akwai gwamnati a jihar Kano ba. Muke da gwamnati ba.
Anya kuwa duk waɗannan ayyukan da ake ganin gwamnatin jiha na yi, tituna da kuma gyaran makarantu, asibitoci sun koma hayyacinsu.
Ai babu, ba Malam Sharif, babu ai. A wani asibitin ka ji sun gyara? Ina ka ji an yi aiki? Duk titunan da ka gani tsohuwar gwamnatin APC ce, ci gaba suka yi. Babu wani sabon titi da gwamnatin jihar Kano ta kirkira ta zo take gudanar da shi. Duk aikin da ka gani tsohon aiki ne.
Ku yanzu fa an ce babban abin da kuke shine sai karɓar 'yan Kwankwasiya kuna cewa kun musu wanka, kuma su suke wankar ku.
Kuma bari ka ji, to ai abin da ake magana, to ai ba maganar wanki ba ce. Ai ita gwamnati abin da kullum ake magana shine idan gwamnati ta gaza, dole al'umma da suka zaɓe ta su ringa fita suna barinta. Yau gwamnatin da aka zaɓa ta zo ta kasa taimakon al'umma da suka zaɓe ta. To kuma ga romo can suna gani, Sanata Barau can ya jefi can ya jefi can. Ina so in tabbatar maka da cewar akwai ma babban abu da wani babban al'amari da ya kawo a arewa maso yamma, wato North West Development Commission. Mutane da yawa ba su gane wannan ma'aikatar me amfaninta a wannan yankin ba. Ita wannan ma'aikatar ba wai a samar da ma'aikatar ba ne kawai, a'a, gwamnatin tarayya za ta samu dama da za ta zo ta gina mana asibitoci, makarantu da abubuwa na ci gaba, waɗanda wannan zai ba da dama a samu ayyukan yi, a samu sana'o'i, kasuwancinmu na arewa ya sake haɓaka, noman mu ya ƙara inganta. Wannan abin a tarihin arewa babu mutumin da ya taɓa jajircewa ya kawo wannan aikin sai Sanata Barau I Jibrin Maliya. A Malam Sharfadi, ina so in tabbatar maka da cewar matuƙar APC tana so 2027 ta mallaki jihar Kano, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fitar da shi kunya, to a bawa Sanata Barau I Jibrin Maliya takarar gwamna, domin al'umma sun san waye sanata kuma shi suke da muradi. Kuma a yanzu maganar da ke maka, duk inda ka zagaya magana ake ta 2027 Sanata Barau Jibrin Maliya ne dan takarar gwamna a jam'iyyar APC.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine al'umma su ci gaba da ba gwamnatin tarayya haɗin kai, kuma su ci gaba da yi shugabanni addu'a. Yanayi da aka tsinci kai ba iya Najeriya ba ne, a dukkanin duniya ne. Saboda haka al'umma a ci gaba da yi shugabanni addu'a, kuma in Allah yarda da taimakon Allah muna da yaƙini gwamnati tana nan tana ci gaba da fito da tsare-tsare waɗanda za a samu sauƙi da ci gaba mai ɗorewa A faɗin Najeriya da kuma arewa maso yamma da dukkanin kowane sassa ma da suke a faɗin Najeriya baki ɗaya. Kuma ina so in tabbatar da al'umma cewa mai girma Deputy President of the Senate, Senator Dr. Barau Jibrin CON, ya shirya tsaf domin ci gaba da kwararo ayyukan alkhairi a faɗin jihar Kano da kewaye.